Jama'a, daga yau zan gaya muku, kowa ya dakata, ya daina tura kuɗinsa cikin account ɗin Z Diamond. Daga yau ku dakata, ku daina tura kuɗaɗen ku cikin account ɗin Z Diamond. Ga abin da ya sa na faɗi haka. Tun kusan 2 years yanzu Z Diamond tana fito mana media tana mana kuka ko da yaushe, ta ce ba ta da lafiya, ta ce rashin lafiyanta yayi tsanani. Z Diamond, kowa ya san baki da lafiya, kina da kidney failure, amma tun da kike fitowa midiyan nan kike kuka, kin taɓa fito mana kin ce mana wane da wane sun baki kaza?
Zan kunna muku bidiyon a gaban wannan maganar na tawa. Turƙashi, wannan dambarwar ne ke faruwa, inda wannan matashiya abin ya ɓata mata rai ta fito social media tana bayyana ra'ayinta sannan da ƙudurorinta a game da taimakawa Z Diamond da ake yi. Inda Z Diamond ba ta da lafiya ƙwarai da gaske, an riga da an sani, amma kuma ana ba ta kuɗi ba tare da tana fitowa social media ɗin tana zayyana irin abubuwan da ake mata na alkhairi ba, inda take nuna cewa kamar ma ba a taimaka mata. Shi haka take nunawa. To amma menene ra'ayinku a game da wannan batutuwan matashiyar? Kuna gani ta faɗi gaskiya ko kuma yaya? Ku faɗa mana ra'ayoyinku, sannan ku danna mana subscribing da alaman ƙararrawa. Bari in kunna muku ku ji har ƙarshe.
Da wane sun baki kaza, wane da wane sun miki abu kaza, baki taba fito mana ba kin ce mana ga mutane da suka taimake ki, ga adadin kuɗi da aka tura miki, saura kaza kaza ne ya rage. Baki taba fito mana kin nuna mana. Kuma mu muna nan jama'a mu yi ta kallon abokan sana'anki, mu yi ta kallon su kamar mugaye, ba su taimake ki ba. Whereas ba haka ba ne. Mutane da dama sun tuttura miki kuɗi, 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 maƙudan kuɗaɗe, amma ko godiya zai ba ki taɓa ki musu text ki ce kin ga kuɗi kin gode. Sai dai bayan kuma sun tura miki ki zo ki dawo ta bayan su kuma still kina neman ƙari. Ai yadda kika fito da kanki media kika yi kuka kike neman taimako, kamata ya yadda duk wanda ya tura miki kuɗi sai ki fito midiyan ki ce mana gashi gashi fa, wane da wane sun taimaka miki, wane da wane sun tura miki kaza, ya rage kaza. Kuma ki ba mu adireshin asibitin da kike, asibitin da aka kwantar da ke, ki ba mu adireshin shi. Mu za mu zo mu kawo miki ziyara, mu za mu zo mu ga halin da kike ciki. Ki nuna mana results ɗin tesa-tesai da kike yi, ki nuna mana balance ɗin da ya rage a kuɗin aiki da kike cewa ana so a miki. In kuma baki yi haka ba, to ki daina fitowa media kina mana kukan munafunci, ki daina. Kowa yana da abin da yake gabansa, kowa yana da damuwansa fa, kowa yana ji da wani abu, one or another thing a cikin rayuwar nan. Kar ki zo ki sa mu mai da ke ki zama Blessing CEO na arewacin Najeriya. Kar ki sa hakan ya faru. Daga jiya zuwa yau da na yi posting video regarding Z Diamond, guys, you need to come and see my DM. You need to come and see evidence kala-kala da mutane suke tura mu. Sai ki ɗauki kuɗaɗe da mutane suka tura miki ana tausayin ki, sai ki ɗauka ki je kina renting luxury apartments, kin je kin yi renting luxury apartments, kin je kin yi birthday, kin kwashi kuɗaɗe da mutane suke tura miki, kin je kina yin abubuwa da dama da su. Sai ki zo kuma ki shirya daga baya ki zo ki mana video kina kuka cewa wai tsananin rashin lafiyan ki kaza kaza kaza. To kar ki ƙara mana haka. Enough is enough, gaskiya. A'a.
Salamu alaikum, ina muku kowa fatan alkhairi. Zee Diamond, wurin ki na zo. Na zo ne dan baki shawara. Wallahi Zee Diamond, kowa bai san halin da kike ciki ba, ke kaɗai kin fi kowa sanin wani hali kike ciki. Ina so ki sani, idan 'yan Kannywood ba su taimake ki ba, bai kamata ki ji haushi don ba su taimake ki ba. Saboda menene? Ita kyauta da kike kallanta niyya ce, babu dole. Niyya ce. In kuma ba su baki ba, karki blaming ɗinsu, saboda ba kowa ba ne ya iya kyauta. Ina so ki gane Zee, wasu ma suna ganin ciwon da kike, wallahi tallahi ba gaskiya ba ne, because su ganki a wannan live, su ganki a wannan live din. Na yadda ni ba zan iya convincing kowa da kowa ba. Ni nawa ina tunanin kin zo ki having fun ɗinki ne, kila in kin shiga live kina ɗan samun relief. To ina so ki sani, duk abin da kika samu a media na taimako tun last year, ina so ki gane cewa ya kamata ki ɗaura domin jama'a su san kin samu alkhairi, abin da kike nema kin samu, abin da ya rage kuma kaɗan ne. Ba kya ɗora abin da ya rage miki abin da kike so ki samu. Kuma abin da ya fi dacewa da ke shine ki rinka faɗin wane ya ban kaza, wane ya bani kaza, yanzu saura kaza.
Idan kina ɗora abin da ya rage miki ki samu a treatment, wallahi a media ma wani zai iya sacrifice ya biya miki. Kin sai da gidanki, kin sai da shagonki, kin sai da motarki. Maybe kuɗin da kike so ki haɗa har yanzu bai cika ba. To ki gane, idan bai cika ba, kika nuna wa media ga fa abin da nake nema, yanzu na samu kaza, saura kaza, wallahi akwai wanda zai raising abin da ya rage ya miƙa miki. Kin ga kin samu sauƙi. Mutane kuma suna zagin yan uwanki, ya kamata ki fito ki gaya wa mutane yan uwanki ko sun taimake ki ko ba su taimake ki ba, wannan ba bincike nake yi ba, amma ki daina ba da room ana zagin yan uwanki. Akwai wacce ta fito ta yi magana akan a taimaka miki, wallahi wallahi ta fito tana maganan cewa.
Da fatan dai kun ji duk batutuwa da kuma zantuka daga bakin matasan guda biyu, su ma 'yan jaruman Kannywood ne da suka fito suka yi bayani na gaskiya. Sannan kuma a cikin maganganunsu kuna ganin gaskiya ne ko kuma hassada ce ko kuma wani abu ne, manufa ne daban? Ku faɗa mana ra'ayoyinku, sannan ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa a wannan tashoshi namu mai albarka da za mu ci gaba da kawo muku labarurruka daban-daban na gida Najeriya da ma na sassan duniya baki ɗaya.